Duk ranar da annabi ya tashi dare, in dai ya tahajjadu zai yi tahajjudi, in dai annabi zai sallan dare, to ga abin da yake cewa: Allahumma lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa lakal hamdu. Sai annabi ya ce antal haqqu. Kaji kalmar farko, manzo Allah zai ce antal haqqu wa wa'dukal haqqu wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun. Sai ya ce wa Muhammadun haqqun. Shi annabin ne fa yake tabbatar ma kansa, saboda shi ma dole ya tabbatar da manzancinsa. Wa Muhammadun haqqun wa sa'atu haqqun. To sannan sai annabi ya ce Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhiru la ilaha illa anta. A wata riwayar sai annabi ya ce la ilaha gairuka. Riwaya biyu ce. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, yana babu tahajjudi, babu tahajjudi bil laili, kuma yana sahihu Muslim, babu du'a fi salatil laili wa qiyamihi. Ibn Taymiyya ya ce a Minhajus Sunna ya ce ai abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan saboda tabbatar mana abubuwa guda biyu ɗin nan. Dole ne mutum ya tabbatar maransa gaskiyar samuwar Allah. Babu abin da zai taimaka maka kamar ƙiyamun laili, babu shi. Saboda haka yasa ake cewa zai yi wuya ka ga munafiki ya turje yana nafilan dare. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin tashi nafilan dare, to yana da alamar imani, dan yana da wahala ga munafiki. Manzon Allah zai tashi cikin dare. Wannan yana yin sa ne kafin ya fara ma qiyamul layl. Saboda haka annabi zai karanta wannan: Allahumma lakal hamdu, ya Allah godiya tana gare ka, anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna. Allah kai ka tsai da sammai da ƙasa da duk abin da ke cikin su. Banda Allah ya tsayar, wallahi babu mai iya tsayawa, babu shi. Duk abin da kaga yana tsayuwa a duniya, Allah shi ya tsaye da shi. Baka ganin rana a tsaye ba ta faɗuwa, baka ganin wata, baka ganin taurari, Allah shi ya tsaye da su. Sai ya ce wa lakal hamdu, kuma godiya tana gare ka, laka mulku samawati wal ardi wa man fihinna, mulkin sammai da ƙasa duka naka ne, da ma abubuwan da suka zo a tsakanin sama da ƙasa, babu wanda ya mallaki komai banda Allah. Saboda ka duk abin da idonka zai iya nuna maka a sama ko ƙasa, ka sani mulkin Allah ne. Wannan yana da muhimmanci, saboda ka yasa Allah ya sashi a ƙarshen Alƙur'ani, qul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, dan a nuna maka ba abin da ɗan adam ya mallaka, Allah shi ya mallaki komi, duk abin da ke sama da ƙasa nashi ne. Sai annabi ya ce walakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna. Allah godiya tana gare ka, kai ne hasken sammai da ƙasa da abin da yake zo a cikin su. Babu wanda ya haskaka duniya in banda Allah. Walakal hamdu, godiya tana gare ka, anta malikus samawati wal ardi, kai ne mai mulkin sammai da ƙasa. Saboda haka duk wanda kaga ya samu mulki, aro Allah ya bashi na wucin gadi, ɗan lokaci kaɗan sai Allah ya karɓe ya ba mu wani. Amma mai mulkin dindindin shine Allah. Malikus samawati wal ardi walakal hamdu. Sai annabi ya ce antal haqqu, Allah kai ne na gaske, shine alhaqqu, ba kai ne gaskiya ba. Yana da kyau mu gane alhaqqu ba gaskiya ba ne, na gaske. Allah shine na gaske. In ka dubi bayanin Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, yana farkon mujalladi na 3, Ibnu Hajar ya ce idan aka ce ma Allah alhaqqu, me ake nufi?
Sai ce almutahaqqiqul wujudi, ai abin da ake nufi da antal haqqu, Allah kai ne na gaske, wato kai ne wanda samuwarka ta tabbata. Idan ana cewa akwai jabu, to ba a danganta jabu ga Allah. As-sabitu bila shakkin fihi, Allah shine wanda ya tabbata wanda babu kokwanto. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya ce hadha al-wasf lahu subhanahu, kaga wannan siffa al-haqqu, banda Allah babu wanda ya cancance ta, banda Allah babu wanda ake ce masa al-haqqu bil haqiqa khassun bihi. Allah shi yake banta da a kira shi da al-haqqu na gaske. Sai ya ce la yanbaghi li ghairihi, duk wani wanda ba Allah ba bai kamata a kira shi al-haqqu ba. Ba a kiran wani alhaqqu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ai kaga shi kansa manzon Allah, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da Allah Tabaraka wa ta'ala saboda siffansa ne, saboda siffan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Lokacin da annabi zai yi bayani sai ya ce antal haqqu, ya Allah kai ne na gaske. Kaga sai ya kawo masa alifullahu. Amma da ya zo magana akan annabawa fa, wan nabiyuna haqqun, babu alifun lam, wa muhammadun haqqun, babu alifun lam. Amma da aka zo maganar Allah fa, Allah annabi ya ce antal haqqu, kai ne na gaske. Sai al-imam al-qurtubi ya ce to wallahi babu wanda ya dace a kira shi al-haqqu sai Allah. Iz wujudihi li nafsihi, samuwar Allah ta tabbata ne ma kansa mazatinsa. Falam yasbiqu adamun, saboda haka ba a cewa kafin Allah menene, a'a babu kafin Allah, babu. Amma duk wani abin da ka sani a ce kafin shi, saboda da can babu kai ai kafin a haife ka. To shi Allah ba a cewa kafin shi, sannan kuma ba a cewa bayan shi. Wala yalhaquhu adamun bi khilafi ghairihi, amma banda wani. Allah ne ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Saboda haka ba a cewa kafin Allah, ba a cewa bayan Allah. Amma duk wani abin da ka sani ana cewa bayan shi. Saboda haka yasa a nan shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne kaɗai yake kiransa alhaqqu. Yana daga cikin sunayen da Allah yake ɓanta da su, wanda haramun ne a sanya ma ɗan adam. Ba bai taɓa yiwuwa ka kira mutum alhaqqu, wannan haramun ne. Allah ya kare mu.